Jama'a, Assalamu alaikum. Bari mu fara da Amurka. A Amurka, kamfanin Lysol ya gargaɗi mutane da su guji shan sinadarin tsaftace muhallin bayan shugaba Donald Trump ya nuna cewa idan aka sha zai iya taimakawa wajen warkar da wanda ya kamu da coronavirus. A Jamus, an fara shari'ar wani mutum da ake zargi ɗan ƙungiyar IS ne wanda ake tuhumarsa da laifin kisan kiyashi da kuma kisan wani yaro ɗan ƙabilar Yazidi da ya riƙe shi a matsayin bawa. A Japan, jami'ai sun ce sama da mutane 43 da ke cikin wani jirgin ruwan yawon buɗe ido na Italiya suna ɗauke da cutar coronavirus, abin da ya kawo jumlar masu ɗauke da cutar a cikin jirgin zuwa 91.
Beyond Thursday, the 30th of April, we should begin gradual phased recovery of
A Afirka ta Kudu, Shugaba Cyril Ramaphosa ya bayyana cewa za a fara sassauta dokar hana zirga-zirga da aka sanya a ƙasar daga watan gobe.